Da jawabi ɗaya biyu a cikin wannan.
Na?
Ina da jawabi ɗaya biyu a matsayina na 'yan kasuwan tashan Bama.
Zo nan wajen kuma ba komai bane, shine a cikin ayyukan da wannan hukuma ta ba mu dama a matsayin mu na ma'aikatanta mu gudanar, shine mu tabbatar mun tsaftace duk wani abubuwan da ake sarrafa shi ko ake shigo da shi, ya kasance mai inganci ne. That is quality. That is our logo ma kenan. We are improving quality through standardization. So wannan kayan da muke gani a lokacin ayyukan da muke gudanarwa shine muke kiran shi kaman zagaya cikin kasuwanni, duba mu gani cewa abubuwan da jama'a suke amfani da shi ya samu mafi ƙarancin abun da muke buƙata, muna kiran shi minimum requirement kenan. Mafi ƙaranci abun da ake buƙata a ce kowane kaya ya samu na inganci, to in ya samu to shi kenan. In kuma bai kai wannan abun ba, to wannan kayan bai kamata mutane su yi amfani da shi ba. Ɗaya kenan. Sannan cikin kayan nan akwai wanda kuma wannan time ɗin da ya kamata ya amfani da shi ya ƙare. So ya expire kenan. So ma shi kaga shi ma bai kamata mutane su rinƙa amfani da shi ba. To a cikin ayyukan da muke, wannan yana ɗaya daga cikin ayyuka da ayyukan mu suna da yawa, musamman ma a jiha. To amma dai wannan yana ɗaya daga ciki. To a lokacin wannan ayyukan ne muka samu wayannan kayayyakin, kuma shi ne muka ɗauko shi. To dama kuma mun ɗauko, a ƙa'idan aikin shi ne in muka ɗauko za mu gwada. Wanda expire ne shi kan dama is physically verified, babu wani amfanin sai an kai shi lab, is already ya expire. Wanda kuma muke tunanin substandard ne, shine sai mu kai shi lab a gwada. In bai samu minimum requirement da muke ba, to shi ma kaga mun sa shi a substandard, sai mu ajiye shi, sai mu tafi kotu. Mu je mu samu izinin kotu, don ba mu isa kayan mutane muka je muka ɗauko. So mu.